Wannan mazauni mai albarka, tun daga sahu na farko har zuwa sahu na ƙarshe, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina gaishe mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka ko ba komai, wannan zama namu yana cikin majalisul khairi, irin majalisun da idan da rai zai halinsa, Allah ya ɗauke ka, to ba inda za ka zarce sai aljanna. Saboda nan an zauna ne ba don komai ba sai don soyayya. Mun zauna ne nan shauƙan wa mahabbatan li rasulillahi, tsananin so, son shugaba. Ka san ita soyayya ita take sawa halaye daban-daban su dinga shigowa bawa. Yanzu ga wani baiti da malam ya ja yanzu: wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad muradu hajijil bahirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-khuri wal hawal. Ke masu tafiya aikin hajji, burinsu a ce an karɓi aikin hajjin nan, a ba su aljanna, a ba su 'yan mata na aljanna, a ba su kayan ado na aljanna. Shehu ya ce a'a, ni mun ɗan bambanta da su. Ni wa hasbi a rashe an ra'ahu Muhammadu, ni in sauka a wannan wadin kawai, a ce yau ga dutsen Uhud yana tsaye, shugaban kauni ya sa idansa ya kalle shi, ni ma yau Ibrahimu gani ina kallon wannan. To ni ko na mukami ma ajiye shi, wannan ya ishe ni. Wa anzilu ardan kana fiha, in je in sauka a cikin ƙasar da yau zatin annabi yana ciki, ya ishe ni. To kaga wannan ahwalul mahabbati, ahwalul mahabbati. Yanzu harsunan da za su dinga cewa famalli bi ka'sin min bida'ata sa'idi, ina ma zan samu Allah ya taimake in kai mukamin da zan sha kofi ɗaya daga cikin rijiyar bida'atu. In ko kana karanta hadisi, ka san rijiyar bida'atu kududdufi ce fa, mushe ma in ya mutu ciki ake jefawa. Idan mata sun gama haila, duk wannan abun can ake zuwa a zuba. Kaji in suka mutu, a wannan rijiya ake zuwa a zuba su. Amma Shehu ya ce a tsakiyar Madina take. To ni so nake yi, Ubangiji ka kai ni mukamin da zan sha kofi ɗaya daga ciki, saboda a garin shugaba take. To yanzu wanda suke faɗa wannan suka ga sai da Khadija za su yi. To sha'anin yana da ƙarfi ƙwarai. In aka ce sha'anin san annabi, wata duniya ce mai faɗi wanda in ba halar ce ta zaɓe ka kana da ruwa da tsaki a ciki ba, to ko me za a faɗa ba za ka gane ba. Zancen nasa ma in an yi ba abin da za ka ji. Bayan kuma shine Sidratul Muntaha, shine komai komai na Allah. In dai neman sa kake, sai dai ka tafi nan, sai dai ka tafi nan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To sai yau Allah ya bada wata muwafaƙa a wannan majalisar, aka ce to bari a cikin launi-launi na yadda ake zuwa gurin shugaba, sai Allah ya kawo wannan ilhama, a zo a zauna a sharrafa sayyida, a yi zancenta. Amma fa ba don komai ba ne, lihubbil muzammili, saboda muzammili ne, dan ƙaunarsa ne. Sai aka biyo ta hanyar da in ka biyo ta nan, waɗannan mata alaƙa ce ta aure ta haɗa su da gidan nubuwa. Alaƙa aure ce. Mata da yawa sun yi shauƙin su shiga wannan gida.
Mata da ba a san adadinsu ba tun da aradan nabiyu an yi sinkiha. To kai da kajin nan gurin ka san magana auren nan fa ba karama ba ce. Magana ce wacce take mai ban mamaki. Magana auren shugaba, akwai tawagar mata kala-kala waɗanda Allah ya zaɓa da su shiga gidan nan, su ne waɗannan. To kuma sai ya zamanto shugabarsu wacce Allah bai taɓa yin irinta ba, ita ce Nana Khadijatul Kubra, Nana Khadija. Kullum ina ba wa 'yan uwa shawara, kana sauka a birnin Makka, maza ka tafi Jannatul Ma'alla, ka je a yi ma rijista ta ganka ka zo.
Ƙara muku annabi.
Dai ta ganka shi kenan, magana ta ƙare. Kuma ita lamarinta yana da wani abin ban mamaki. Wallahi malam, kana zuwa gaban shabbakin Sayyida Khadijatul Kubra, sai ka ji wata sabuwar ƙauna Annabi ta zo maka, wacce da kafin ka zo baka zo da ita ba, saboda matsayinta, saboda girman lamarinta. Malam, ita Allah ya rubuta ba ma wata mata da za ta zo ta yi kafaɗa da ita. Sayyida Khadijatul Kubra wato ita ce babban sirri. Ganin tarihin irin waɗannan matan, kasancewa dukkan arziki na Allah ne, arziki duka na Allah ne, shi yake zaɓar wanda iga dama da shi. Ita ce farkon matar da shugaba ya aura. Kaga wannan ya ishe ta. Ai ita farkon nata ma ina da yawa. Ita ce farkon wacce ta yi imani da Allah a duk kaunu gaba ɗaya. Bayan sahibin shari'at ya zo da shari'a, ɗa namiji ko ya mace ko ruhin wani mahaluki ne bai sallama wa shugaba ba sai da Nana Khadija ta sallama masa. Ita ce kan gaba. Kuma ita tana da wani babban abin mamaki wanda ta zatin Sayyida Khadijatul Kubra Allah ya bayyanar da wannan sirrin na shugaba. Yanzu ka duba ka gani, shugaba ya ce rabin addini ma a karɓe shi a gurin Humaira, na Aisha. Ko? Rabin addini fa malam, rabin addini karatu kenan, Allah ne sun iyakacin yawansa. Ita kuma Sayyida Khadijatul Kubra, ita kafin sanda ta bar duniya ma sallah bata zo ba. Ita ba a fara sallah ba ma ta bar duniya. A nau'i nau'i na kayan addini kalmar shahada kurin ta taɓa yi. Amma mai wancan ilimin ta ce wai Allah bai canja ma da wacce tafi Khadija ba ne? Sai tashi ya zauna malam. Idan sai ya canja. Ce na rantse miki da wanda ya halicce ni, Allah bai canja min da wacce ta kusa da Khadija ba ma.
Ƙara muku annabi.
Ta ji fa malam. Nana Aisha ta ce ni babu wata mace da ta rinjaye ni a duniya sai Khadija. Ita ba mu zauna ba ma, amma a hakan ma ta fi ƙarfin nawa. Saboda abin ya wuce hankali. Saboda abin da ya faru, tana zaune wata ta shigo, ta ga irin yadda shugaba ike karrama ta, ike azzama ta. Nana Aisha ta dinga mamakin wannan wace irin mace ce ta samu wannan matsayi a gurin Annabi Muhammad. To da ta tafi ta ce wace ce wannan ne? Ita ji ansa ana cewa kanar ta atina ayyama Khadija. Eh, a zamanin Khadija ne dai kawai nake ganin ta, ni ma ban san ko wace ce ba. Eh, da su na ganta kawai sai Khadijan ta dawo mu. To shine fa hankalinta ya tashi.
Wai ba a canja ma da wacce tafi Khadija ba? Yace ba a canja mun ba. Wani daga cikin masana ilimin halayyar ɗan adam da wannan kalmar ya musulunta. Yace ai wanda ya faɗi wannan kalma ba shakka annabin Allah ne. Ke babu wani mutum da zai zo nan gurin ga mai rai amma i riƙe kambu na tsantsan mahabbar wacce ta tafi sai nubuwa malam. Sai in ba ƙarfin sirrin annabta ba, ai wannan ansa ba za ta fito ba. Ya za a ce ma na fi son wata, wallahi na fi ƙaunarki. Shi ko ya ce a'a. Ya ce wallahi Allah bai canja mun ba saboda matsayin Sayyida Khadijatul Kubra. Allah ya ba mu albarkacin ta. To ita Sayyida tana daga cikin waɗannan mata masu ƙarfin girma, masu ƙarfin daraja, wanda wani tagomashi da Allah yi wa Nana Khadija, baki ɗayan da'iratul irfana a ɗakinta Allah ya ajiye ta. Duk wani rijalu da i shuhura a duniya da ilimin sanin Allah, to ɗan ɗakin Nana Khadija ne. Ɗakin Sayyida Khadijatul Kubra a nan aka girke su. Sayyida an haife ta wato kafin, in ji masana suna cewa kafin a yi wato Ashabul Fili, shekarar giwa kenan, kafin a yi wannan da wajen shekara 10 ko 12 aka haifi Sayyida Khadijatul Kubra. Sayyida, wani lamari na Allah, tun a lokacin jahiliya, tun a lokacin jahiliya da ɗan adam babu sani, babu makamar ilimi a tare da ɗan adam a lokacin, amma a lokacin ce mata ake a tsahiratu, tsarkakakkiya ake ce mata. Kaji wannan. Sannan bayan haka ana kiranta da Sayyidatu Quraish. Duk Quraishu gaba ɗaya ita ce shugabansu, ana mata wannan kiran. Sannan ita Sayyida Khadijatul Kubra tun tasowarta ba a taɓa ganin wani abin alfashi a tare da ita ba. A to ai ba mamaki malam, mai ɗakin manzon Allah ce, ba mamaki Allah ya tsarkake ta. Kuma ba da bayan haka duk faɗin garin Makka ba a samu mace mai dukiyarta ba. Nana Khadija tana da dukiya mai yawa a hannunta, kuma ba a samu 'yar kasuwa wacce take mai dukiyar da al'umma mai ɗimbin yawa suke ƙarƙashin ikonta ba irin Nana Khadija Kubra. An ce lokacin da su Qurayshawa suke cewa ba abin da yake sawa za su sauƙaƙa wa shugaba sai duban Abu Ɗalib. To kaga a nan 'yan kwanaki kaɗan, kwana 3, Allah ya karɓi ran Abu Ɗalib. To suka ce to dama ta samu, sai wani ce bata samu ba, Khadija tana nan. Ga Khadijan za ku iya taɓa shi? Ai suna faɗan haka Allah yana kuma kiranta ita ma kwana 3, da ke ma ki taho. Gashi nan in akwai mai taɓa shi. Sai aka aiko da san mana, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, na ishe ka, ko za a iya taɓa ka? Ba dama.
Ƙara muku.
Wannan tun jiya har yau haka abin yake. To saboda haka Sayyida Khadija a daidai lokacin da take kan wannan ganiya, Dukiya ba a lissafi. To fa sai kuma ga shugaba ya bayyana. Shi kuma shugabanmu, kamar yadda Sayyida Ummu Ma'bad ta siffanta shi, ta ce shi wannan shugaban da kake ganinsa mahashudun mahafudun. Wani kirari ne da ko a Hausa za ka ji ana yinsa. Ashe duk wanda aka yi wa an yi ƙarya. Shi ne wanda ake cewa dawa da kai birni ne. To shi ne mahashudun mahafudun. Ita sai da Ummu Ma'bad take, in dai kaga wannan bawa, to birni ne gurin nan, ko a dokar daji kake. A ba dokar dajin ya shiga ba, ya sariba sunan Madina, kamar ka ce kunci sunanta kenan. Yasriba, gidan tashin hankali, gidan ciwo, gidan wahala. In aka je ba a zuwa garin. Sai Allah ya ce je ka can dan a ga yadda za ta dawo. To je ka ga yadda ta je ka ga ɗai ba yanzu, ka je ɗai ba malam. Allahu akbar. To saboda haka a lokacin nan sai ya zamanto na Khadija sai an sakowa sunan Annabi tana kaɗawa. Lokacin aike bai zo ba, babu abin da ike yi a lokacin nan. Ya taso ɗin nan ana cikin wani irin hali. To gabas ɗin Maka da yamman Maka babu abin da ake magana sai shugaba Muhammadu. To kullum tana jin labarinsa, kullum tana jin labarinsa. Sai ya zama babu abin da take ƙauna irin ta ga shugaba a gabanta yanzu. Shugaba alayhi salatu wassalam, Allah ya kaddara mata ta samu ganinsa. To sai ta ga abin da ake faɗa a kansa, in kaso 100 ne, to kaso 5 kawai take ji. Ran nan ne ta ga lamari. To fa shi kenan, al'amura sai suka zama yadda suka zama. Ta zama babu abin da take muradi a duniya irin a ce yau wannan shine mijinta. Wannan dalilin ya saka ta kirawo Maisara, ta gaya masa cewar, ta gaya wa shugaba sallallahu alaihi wasallam tana neman wata alfarma. Wata alfarma kike nema? Ta ce so nake yi ka taimaka mun ka karɓi wani yanki daga dukiyata a tafi Sham, a je a yo cinikayya a dawo. Wanda nake so ke. To shikenan, kamar yadda al-Imam al-Busiri ya ce walizul lubbi fil umurir tiyawo, duk mai hankali zaka ga ina sarrafa al'amura kafin ya shige su yana dudduba dama da hagu. Saboda haka shugaba ya karɓi dukiya, suka tafi da Maisara. To shi Maisara babu abin da yake so irin ya dawo iwana na Khadija bayani, domin babu wani taku da za a yi sai ya ga abin mamaki. Yanzu ta samu abin da take so, gabar da za a haɗu take nema ta samu. Wai ta kira wata aminiyarta, wai ita sai da Nafisa, ta ce da ita, to ga aikin da za ki yi, ki je ki bijiran min da bayani ko zai yarda. In ya ce ya yarda, kya ga abin da zan baki. To fa sai di su Maisara suka dawo, shugaba ya dawo. Maisara izo ice da ita, wato tun da muka fita ban taɓa ganin mahaluki wanda yake mai kyan ɗabi'a kamar wannan shugaban. Ɗaya kenan. Ya ce kuma ban taɓa ganin mai riƙon amana a duniya kamar sa ba. Idan an tafi ana samo riba, kamar an tafi a ci riban miliyan 1, To ran nan riban miliyan 70 aka samu da shugaba ya dawo. Ta ga wani ce duk wannan fa, ce duk kuɗinki ne, kuɗinki ne. To dama da za su dawo ta sa an yi karaga kamar tudun bene, sun zazzauna ana jiran ranar da za su bullo. To ran nan sai ga su nan sun bullo, sun taho da shi Maisara. To ita na Khadija tana kallon girgije ne masa inuwa. Wannan shugaba da mukami ake ma shugaba, an girmama. Haka Allah ya shirya. Haka Allah ya shirya. In yana so yi wa mutum azabar wuta sai ya liƙe mai ido, ya kasa ganin komai. Malam. Saboda haka to tana gaya wa Maisara, ta ce kai yanzu baka ga girgije ne masa inuwa ba? Ya ce ai wannan ƙaramin abu ne, ni zan baki bayani, zan baki bayanin abin da ya faru. To daga nan sai da Khadija ta gama da Maisara, Maisara ya gama aikinsa. Yanzu Nafisa take jira ta je ta kai saƙonta, ya ce ya yadda ko kuma ya ce bai yadda ba. Malam. Saboda haka ta je ta same shi, ta gaya masa cewa yanzu ya kamata ka yi aure. Eh, to haka ne. To kaman wa kike gani zan aura? Domin shi ya san Allah cikin motsi da kawaici. Wa kike ganin zan aura? Ai ga Khadijatul Kubra, tana cikin maɗaukaka a cikin wannan gari, tana cikin kaza, tana cikin kaza, tana so ya zama ka yadda. Yake ki gaya mata na yadda kuma ina farin ciki da haka. Saboda haka sai da Nafisa da gaggawa ta zo ta samu shugaba mata, ta yi mata bishara. An ce dukiyar da ta bata a ran nan ya karanta, ba taɓa jin wanda ibada dukiya irin wannan ba. Saboda tukwicin shugaba ya ce ya yarda. Allah ya sa yarda da mu. A in ya ce da kai ya yarda, kike nan. Duk wanda ka gani suna yi, yadda tasa ake nema, yadda sa ake nema. Baka ga sahabbai suna rige-rige wajen kai hadiya ba, wajen ba ake nema malam. In ya yadda shi kenan. Za a zo a ɗaurin aure. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam, Abu Ɗalib da Al-Abbas suka zo za a yi magana. Abu Ɗalib yake cewa duk lokacin da za a yi aure, waɗanda za su ba da ‘yarsu su suke yin alfarma ga waɗanda za su bawa. Ke amma yau lamarin ba haka yake ba. Yau ni ne zan muku alfarma saboda zan ba ku ɗana. Ke domin ɗana ba a haɗa shi da komai. Saboda haka aka yi huɗuba ta sha'anin ɗaurin aure. Ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallam ya auri na Khadijatul Kubra. To bayan ya aure ta ne sai wahayi ya sauka. Yana tafiya can Jabalun Nuri, shi ma idan ka sauka a Makka ka je Jabalun Nuri, inda aka yi belin halitta duka. Eh, haka shi Razim ya gaya mana da muka je kogon Hira kenan fa. Kun ga dutsen nan, A nan aka yi belinmu. Da ba a yi zaman nan ba, da ba mu yanzu. To ai kaga dai kowa yana zuwa ya ga yadda aka yi halwa, ko yadda aka yi halwa ya hau. A yanzu fa an yi gyare-gyare, an yi matattakalu, matattakala 750. Haka za ka taka ka hau. Mafi yawan mutane ba za a iya hawa ba. To can yake zuwa i zauna ya kwana da kwanaki, ya kwan 40 bai sako ba, ina munajati da Allah. Ya ƙurewa bayi gudu a nan, har yanzu an rasa nau'in ibadar da yake. Wasu sun ce me yake yi, sallah yake? To ai ba a saukar da sallah ba a lokacin. A gurin ma aka je, in mutum ya samu ya shiga gurin, sai mutum ya tada sallah, sai wani ya ce an gaya ma sallah yi a nan gurin? Ai shiga ka shiga gurin ka shafi gurin nan ya ishe ka. Saboda haka in ya sauko sai dawo gurin Sayyida Khadijatul Kubra. Nana Khadija dukiyarta akan shugaba ta karar da ita saboda ganin girman lamarin Allah. Lokacin da mala'ika Jibril ya sauka gurin Nana Khadijatul Kubra, manzo Allah ya dawo. Ita ta dudduba duk abin da ya faru, ta ce da shi ma zo in ɗauke ka in kai ka gun Waraqatu bin Nawfal, ɗan uwanta ne. Ɗauke shi suka je da shugaba, gaya masa cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, mai gidana ga abin da yake gani. Ya masa tambayoyi, ya ce to Khadija, zan yi magana amma sai kin neman min alfarma tukun. Wanda na kawo ka duba shi kuma ka ce alfarma kake nema, yake ƙwarai. Akwai wata rana da in ba mijin nan naki ba, ba mu iya magana a wannan ranar. Ki neman min alfarma iya yadda da ni a ran nan. Lamari ne da ike sauka irin abin da ya sauka, mala'ikan da ya sauka wa Annabi Musa, to shine yake zuwa gurinka. To Nana Khadijatul Kubra bayan an dawo sai ta zama wani ginshiki babba kan lamarin mai gidan nan nata, domin duk abin da shugaba yake so sai ta yi shi. Duk abin da shugaba yake so sai ta yi shi. Suna zaune ma sai ga Nana Halima ta zo. Ya ce ga mahaifiyata ta zo. An ce dabba ta bata tumaki sun fi guda 1000 a ran nan. Ta ce na baki hadiya ne saboda da hidimar da kika wa mai gidana na shayar da shi da kika yi. Kaji mu Khadijatul Kubra. Sai shehu yakan ce walau kana nisa'u kama zakarna la fudilatin nisa'u ala rijali. Da mata irin Khadija ne a Qur'ani kaji an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ba za ka ji wannan aya ba wallahi.
Ƙara muku annabi.
Saboda me? Saboda irin matsayinta, saboda ƙarfin lamarinta. Sai da Khadijatul Kubra ya zamanto lokacin da ta zo gidan shugaba, akwai ɗanta Sayyidina Hindu, Hindu ɗan Abi Halata, shine babban yayan su Sayyida Fadimatu Zahra. Sai dai Hindu ina daga cikin waɗanda suka siffanta manzon Allah. Sayyidina Hassan ya je gurinsa, a gurinsa irwaito mana babban hadisin nan wanda ya ba da magana mai zurfi akan siffofin Annabi. Sayyidina Hassan jikan Sayyida Khadijatul Kubra, Sayyida Fadima ya Sayyida Khadija ce. Ko ba komai wannan ya ishe ta mukami, ko ba komai wannan ya ishe ta martaba. Ranar da Sayyida Khadija ta koma ga Allah, waɗannan tafiyar Sayyida Khadija Yana daga cikin matallafan da suka sa aka Isra'i da Mi'raji. Saboda ita kanta shekarar ma shugaba ce mata ike amul huzun, shekarar damuwa, Khadija ta tafi. Idan ya taso wa shugaba, ita take tare masa, ita za ta fuskanci wannan ƙalubalen nan. Yasa ya zamanto wajibi ga mata ku kula da ku ba hanya irin ta suna na Khadija, ku ba hanya irin tata. Sai da Khadijatul Kubra ba ta zauna ba a cikin hidiman manzon Allah. Ta yi, na faɗa yanzu cewa a duk kayan da suke cikin addinin musulunci, ita Allah ya sa wannan kimiyyar a cikin zatinta cewa janibin annabi shine magana, nan ne jauharin shi ta ɗauka. Zamanin da ta yi wa fati ba a fara sallah ba, ba a fara azumi ba, ba a fara zakka ba, ba a soma hajji ba, duk ba a yi komai ba. Kalmar shahada to ita ta buɗe ƙyaure, kowa ya shiga. Kowa duk wanda ya shiga addinin musulunci sai da Nana Khadija ta buɗe ƙofa, sannan kowa ya shigo. Sai na Umar yana cewa ran da na shiga addinin musulunci ni na cika mutum na 40. To mu kuma lamba na nawa ne? Eh? Aka ga ba irga. To Nana Khadija ita ce in an tashi za a rubuta lamba, ita lamba ɗaya za a rubuta mata. Daga cewa a lamba biyu za a rubuta mata, ai akwai amanar rasulu bima unzila ilaihi. Ai wannan awwaliya ta annabi ce malam. A makamin imanin ma sai an ce amanar rasulu bima unzila ilaihi. Shine fa wanda za a imanin da shi, dan ka Allah ya ce akwai wani na gaba, ce shine na farko. Allah kara masa tsira da to saboda haka sai da Khadijatul Kubra, wato lamarinta ina da abin mamaki. Yasa nake faɗa, duk sadda Allah ya baka dama ka je Makka, to ka je Jannatul Mu'alla, ka je ka ziyarci Sayyida. Dama a wayannan mata da ake cewa tawaffa Rasulullahi an tis'i niswatin ilaihinna tu'zal makrumatu wa tunsau, fa Aishatun, Maimunatun, wa Safiyatu, wa Hafsatu, tatluhunna Hindun wa Zainab, Juwairiyatun ma'aramlatun, summa Saudatun. Kaga su taran nan, to su suka manzo Allah ya basu a duniya. Ita kuna na Khadija, to ita babbar hidimar da ta yi, to ita ta yi awon gaba. To su biyu ne a Makka, da Sayyida Khadijatul Kubra da Nana Maimunatu. Ita duk wannan mata da kaji Allah yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku fa ba irin sauran mata bane. To Nana Khadija ita ce shugaba. Nana Khadija ita ce wacce Allah ya kalli irin hidimar da ta yi wa manzon Allah da irin ƙabulin da ta samu a gurin shugaba, ta fifici duk wani mahaluki a duniya. Duk wanda yake da'ira addinin musulunci ina bayan Nana Khadijatul Kubra. Saboda me? Saboda yadda shugaba yake santa, yadda shugaba yake girmama ta. Manzo Allah zai sa a je a siyo rago mai girma, sai ya ce a yanka shi. In aka yanka shi, sai ya ce a kawo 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 cinya guda ɗaya, sai a miƙa masa, sai ya bayar a kai gidan ƙawanna na Khadija. Sai a kuma kawowa a kai gidan ƙawanna na Khadija, a kuma ɗaukowa a kai gidan ƙawanna na Khadija. Wanda za a shiga da shi gidansa cinya ɗaya tak za a shiga da shi. Duk ƙawayen na Khadija za a rabawa. Saboda me? Saboda Nana Aisha ta ce Saboda yadda na ji ina ambatanta, na san Khadija ba za a iya kafaɗa da ita ba. To yanzu wannan baiwa Allah, yadda tana manzan Allah yake cewa Allah bai canja masa da kamar Khadija ba. To yanzu idan da zai yiwu a ce ma wata mace ta zo ta kafaɗa da ita, inda na Khadija tana nan, wata mata ta shigo? Kaga ba wacce ta shigo sai da Nana Khadija ta koma ga aka gama shugaba ya ajiye magana aure ga baki ɗaya, ba ma tunanin wata mace da zai aura, domin shi a aurensa wannan aure da i guda 11 nan, masana sun haɗu a kan cewa ya bambanta da duk auren da wani mahaluki a duniya. Shi a ƙa'ida aure yana ta'allaka da abubuwa da yawa. To shi kuwa shugaba, wa'annan mata da ya aura dukkaninsu babu wacce ya aure ta don tsananin hazzun nafsinsu, babu. Shi ya aure su ne kawai don al'umma su kalli wannan su arziki, don al'umma su kalli aurensa su rabauta. Daga kan Saida Saudatu har zuwa kan ita ta ƙarshe, to babu wacce manzan Allah ya aure ta don jin daɗin kansa, babu, babu. Ya aure su ne kurum domin wannan auren izame wa halitta gata. Akwai mas'alolin siyasa da jagoranci da ainihin wato riko da majami'u na halitta gaba ɗaya. Akwai wanda ya aure su don nuna wannan ƙa'ida. Akwai waɗanda ya aure su domin ya tallafi rayuwarsu kawai, ba don komai ba. Akwai waɗanda ya aure su domin kawai sun shiga wani hali da ba su san ina ce makomarsu ba, sai ya aure su ya tsaya musu. Shi sa lokacin da aka zo ayan nan ta da suka ce a da can tafiyar farko an sha wahala, to yanzu ana ganin komai ya yalwata, a buɗa musu su ma su miƙe ƙafarsu su ji daɗi. To ka san shugaba malam, shi sirrin Allah ne. Sai aka yi wahayi, kowace a yi mata interview, kowace a yi mata interview, ko ta zaɓi shugaba ko ta zaɓi duniya. Kasan shi ba a haɗa shi, ga shugaba ga duniya, ba a haɗuwa, ba a haɗuwa, don shi na Allah ne. To a gaya musu, wa kika zaɓa? Duk suka zaɓa annabi, duk suka zaɓe shi. To kaga daga nan Ubangiji yake cewa la yahillu lakan nisa'u min ba'd. Daga yau tunda kowace ta zaɓe ka, to daga yau ba za ka kuma aure kowa ba, ba kuma za ka saki kowa ba. A haka za a zauna. Nan da yawa daga cikin masana halayyar ɗan adam suka ce wannan da gaske ne, hakika annabin Allah ne, daga Allah yake. Matan nan tun da sun zaɓe ka, to yanzu ba za ka kuma auro kowa ba, ba za ka sake sakin kowa ba. Kaji fa. To shine ai na faɗi sai da Azzatu a nan ko? Sai da Azzatu, wacce kafin wannan aya ta sauka shugaba ya ce da Dihiyatu, je ka ce da Azzatu zan aure ta, ina santa. Ya je ya same ta ya gaya mata, Azzatu, shugaba ya ce in gaya miki zai aure ki. Ya faɗi sunan nawa da gaske? Ya ce yanzu nan ya gaya min ma aiko ne. Ta sun koyar da kanta ma.
Malam, tunda ta kwanta, tana kwanciya sai ta mutu, saboda zuciyarta ta buga. Malam, wannan baiwa Allah tana ban mamaki. Malam, akwai rijalu a duniya. Malam, wannan sun ci ƙwallo a cikin mahabba. Malam, Allah ya ba mu albarkacin ta. To saboda haka su ku su Sayyida Khadija, Allah ya rubuta 'ya'yan nan guda shida su ne ta jikinta za su fito. Sayyida Fadimatu Zahra, duk wani wali a duniya jikanta ne. Sirrin walittaka kaf ba a yadda ya fita ko ina ba, ina nan ɗakinsu. Allah ya ba mu albarkacin su. Saboda haka Sayyida Khadija ta zauna cikin wannan hidima, ta zauna cikin wannan lamari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga hatta Zaidu ibn Harisata, Nana Khadija ce ta ba wa manzon Allah shi. Ta je bayan ta dawo daga wajen Warakatu ɗan Naufal, ta dawo da shugaba gida. To da ta sake komawa sai ta tarar da wa'annan bayi a bakin ƙofarsa. Ta ce, na ga har da wani ɗan ƙanƙanin yaro ma. Ya ce, to zaɓi ɗaya a ciki. Sai ta ɗauki ɗan ƙanƙanin yara, sai ta tafi ta kai wa shugaba Muhammad, sai ga bawa na kawo maka. To shine fa i zauna tare da shi har abin da ya faru ya faru. Saboda haka Sayyida Khadija, Allah ya ba mu albarkacin ta, Allah ya ƙara mata kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara mata kusanci da annabi, jikokinta shurafa'u, Allah ya ba mu albarkarsu, Allah ya ba mu albarkarsu. ‘Yan uwanta Sayyida Khadijatul Kubra duka Allah ya ba mu albarkacinsu. Kuma duka ahalin wannan mazauni mai albarka, ina yin tawassuli da annabi akan yadda muka yi wannan zama a nan, kowa Allah ya ba shi dama ya je ya ziyarci Sayyida a wannan makwanci nata mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkacin ɗakin Sayyida Khadija. Ita don ta sadar da kai zuwa babban halara, to za ka samu babban arziki. Sannan ka tashi ka tafi ka je ka ziyarci Sayyida Maimunatu. Dama a cikin Makka su biyu aka bari a da Sayyida Maimuna da Sayyida Khadija. Sauran ummahatul mu'minina suna nan a cikin Baki'a, dukkaninsu baki ɗaya suna nan. Sayyida Fadima tana nan a cikin Baki'a a wani zancen, wasu kuma suka ce a'a, tana nan kusa da shugaba, tunda in ka je ɗakinta ina nan ta baya, bayan ka yi ziyara, to in ka taho kamar za ka fita, to akwai kwana tana nan yanzu ba za ka iya shiga kwanan ba tunda an kare ta. To a nan baya in ka shiga, to nan ɗakin Sayyida Fadimatu Zahra. Wasu na cewa nan ne dai makwancinta, tana nan a gurin. Wasu suka ce a'a, tana can a Baki'a ƙwarai. To sannan ilimin hakika sai Allah. Allah ba mu albarkacin su, Allah ba mu albarkacin ta, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai 20 ne, Allah ƙara mai kusanci da annabi, Allah ƙara masa kusanci da annabi. Kun ga arzikin bayin Allah kenan, kun ga arzikin haɗuwa da na Allah kenan. Wannan bawan Allah ya tafi, amma kullum sunansa ɗagawa yake, kullum lamarinsa alamar shugaban ya yarda da shi. Allah ƙara masa karama, Allah ƙara masa karama. Duka Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidi Malam Mudan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa taraki, Allah ya ja mana da kwanansa, Allah ya ƙara masa ta'ayidi. Allah duk wanda izo nan Allah ka sa ina da rabo cikin ƙaunar annabi. Wannan halara Allah ka sanya ta zama cibiya ta ahbabu Rasulullahi. Allah, yadda ka girmama wannan guri, aka samu yalwataccen wannan guri, masoya suke haɗuwa, to Allah ka sa haka yake fi zahir wal baɗin. Allah ka sa shugaba iwa wannan guri nazara. Allah ka sa a yi hidima annabi ba da wasa ba. Allah ka sa a yi hidima annabi ba da wasa ba a wannan mazauni mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaiki Khadija.